أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi, wanda insha Allah tabaraka ta'ala akwai wani ɗan gajeren saƙo mai muhimmanci da nake tafa da shi a wannan lokaci dangane da waɗansu abubuwa muhimmai da suke faruwa a wannan ƙasa namu. Amma dai kafin komai, muna mai da al'amarinmu zuwa ga Allah da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba don komai ba saboda yanda mutanen ƙasar nan, musamman waɗanda ɗaliban ilimi da ma waɗanda ba su yi karatu ba da manya da 'yan boko, aka zamanto an sun fitinu ƙwarai, an fitine su da abin da ya ke daɗa gwara kansu kullum, yake daɗa jefa su cikin fitina, kuma wannan abin koyaushe da sunan addini. Wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana dacewa, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙasar ne zamana an samu sauƙin al'amura da yawa. So da yawa a arewacin Najeriya abin da muke fama da shi, ka iya cewa babu wani babba kowane yanki. Ina magana cikin Najeriya ne, mu bar ma sauran wajen duniya, ƙasashen duniya da sauransu, wannan kowa an san yanayin irin cigabansu. Amma dai mu musamman a nan Najeriya, a yankunan da muke da shi, a irin yankunan da aka saba rabawa, ka iya cewa yankin arewacin Najeriya da yankin kudanci. A yankin kudancin ka raba zuwa ga wato ƙabilu mafi shahara sanannu guda uku: Hausawa, sannan sai ka ce Yarabawa, sannan sai ka ce Inyamurai. To a cikin waɗannan ƙabilu guda uku za ka samu ƙabilan Yarabawa da ƙabilan Inyamurai, babu shakka a cikinsu akwai abin da suke kiransa elders, manya, wanda a cikinsu ɗin nan akwai waɗanda suke yi wa koma waye, duk girman ɗan siyasa, duk girman malami, duk girman attajiri, kowane mutum duk girmansa, za ka samu waɗannan mutanen suna iya masa magana, sukan iya sa kuma in yana kan wani abu su sa shi ya sauka. Ma'ana dai akwai masu faɗa a cikinsu su ji. Za ka samu yanzu in ka lura da halin sarakunan da yake a yankin Yarabawa, da wahala ka ga, da wahala, ba za a ce ba a rasa ba a samu ba, amma da wahala ka ga wani wanda yake talaka ne haka irina a gari ya fito yana zagin wani sarki daga cikin sarakunansu, suna ƙaddara abunsu. Haka da wahala ka ga wani talaka misali irina wanda yake cikin gari ya fito yana zagin wani jagora daga cikin jagororinsu. 'Yan siyasansu akan iya tankwara su, na sama su kira su su tankwara su, elders suna da wannan. Amma mu a nan arewacin Najeriya, mu muke da'awan addini, mu ne muke ganin mun fi kowa kusa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mun fi kowa fahimtar addini. Amma Allah tabaraka wa ta'ala sai ya jarrabe mu da wani irin musiba. Wannan musibar sai ya zamana babu wani babba da ya fi ƙarfin zagi a arewacin Najeriya. La malami, malami duk girmansa, kowaye shi, bai fi ƙarfin a zage shi ba, za a zage shi. Kuma za ka ga wani ƙila wanda zai yi zagin ma wani majhulul hali, wanda kwata-kwata ba a ma san shi ba, ba a san waye shi ba, ba ɗan kowa ba. Arhar data da samuwan social media zai fito ya zagi wanda ya ga dama, zai zagi duk malamin da ya ga dama, sawa'un malamin nan a kowane ɓangare, ba a ware ba. Ɓangaren masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam za ka samu masu zagin su. Haka ɓangaren mu kenan. Ɓangaren abin da ya shafi waɗancanan ka maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ma a cikin su musamman su ma sun fi kowa wannan title ɗin su ne, tarbiyyar su ce yau arewacin Najeriya take girba na zagin dukkan wanda aka ga dama. Za a zagi malami, sawa'un a ɓangaren mu masoya annabi ne ko a ɓangaren su maƙiya manzo Allah.
Zaka samu duk za a yi zagi. Sannan babu wani basaraki, duk girman rawaninsa a arewacin Najeriya, da ya fi ƙarfin zagi. Babu wani ɗan siyasa, duk girmansa, duk darajansa, da ya fi ƙarfin a zage shi. Lil asafi shadid, lil asafi shadid, wannan abin zaka samu akan yi shi ne majoritin masu yin sa da sunan addini. Kai ka iya cewa wasu, ba duka ba, wasu daga cikin mimbarorin addini a arewacin Najeriya sun zamo mana la'ana, la'ana, tsinuwa, sun zamanto mana musiba. Musamman, musamman wannan hali ne na gaskiya, irin da a wadda Wahabiyya, maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka shuka. Tunda Wahabiyya karan kaf ɗinta, kowa ya sani, bata ginu akan wani abu ba face zagin wanda duk babban da suka ga baya cikin zumuransu, baya tafiyansu, zaginsa da cin mutuncinsa da kafirta shi da kai shi wuta. Wannan kowa ya san su, akan haka suka zo. Tarbiyya kuma da ya zama ya zo ya kwashi mutanen mu kenan. A tara yara gaugau a masallaci, a ajiye su, kowa kaga ya fito yana ta tauna aswaki shi kadai, yana ta tauna aswaki. Maimakon a ga bayro na ilimi a gaban aljihunsa, sai ka je ka same shi kawai ya yanke kafan wandonsa, ya cika gemu, ya tauna aswaki, yana gogawa gurru, ya kafirta wannan, ya bid'antar da wannan, ya mushirkantar da wannan. Halin da Wahabiyya yau, salafiya, makiya manzo Allah suka jefa arewacin Najeriya kenan a cikin zamana, ba wanda ya kuɓuta, la sarki, la malami, la ɗan siyasa. Halin da ake ciki kenan. To muna istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah tabaraka ta'ala ya riske mu, ya kawo mana ɗoki a cikin irin wannan fitinar da muke ciki. Wasu daga cikin jagorori waɗanda suke 'yan siyasan sun fara ganewa, da yawa daga cikin 'yan boko sun gano fitinar ƙasar nan, fitinar arewacin Najeriya da fitinar duniya gaba ɗaya, wanda babu saɓani yau duka duniya in ka tambaya fitinan musulmai suwaye fitinannu, wannan Wahabiyan ne, bai ma fihim hadda ƙasan Saudiya da itirafin Waliyul Ahad Prince, itirafinsa cewa dole za mu rushe dukkan taɗarro da dukkan wani ideology na terrorism, za mu rushe shi da furcin bakinsa, kuma cewan koda ɗan Abdulwahabi ya dawo yanzu ba zai lizimta mana cewan mu bi shi akan wasu fatawoyinsa ba, da furucin bakinsa yana nan mun sha sawa. Da furucinsu muna da bidiyo wanda ake gani cewan an yadda cewan Wahabiyya yau a duniya ita ce tushe na ta'addanci, tushe na terrorism, tushe na bala'in da musulmai suke ciki. An kulle kwakwalen mutane, mutane ba su da dama su yi tunani, ba su da dama su hango abin da suke ganin sa daidai. An hana su abu na farko da sunan addini, an sare hankali. Kar kai aiki da hankalinka, kar kai, kawai ka bi, shikenan. Title ɗinsu shine kun ghabiyan litakuna muminan, ka zama wawa sannan ka zama mumin. Wannan shine title ɗin Wahabiya, abinda suka shuka wa mutane kenan. Kun ghabiyan litakuna muminan, sai ka zama wawa ka zama mumini. Ƙarshe duk irin wannan abin shi ya haifu zaka ga suna canza suna kaman alhirba, hawainiya, daga wannan launin su canza wannan launin, su koma wannan launin. Su ne zaka ji su a Izala, su ne zaka ji su a Ahlus Sunna, su ne zaka ji su a Ahlus Sunna Lidda'awati wal Jihad, su ne zaka ji su a Boko Haram, su ne zaka ji su a Lakurawa, su ne zaka ji su a ISIS, su ne Daesh. Tare da canzawan sunan gaba ɗaya, in kaɗe su, masharabin su guda ɗaya ne. Ba can duk duniya haka suke, ba canji. Rumfar da ya musu ƙololuwa suke kallon sa allan rantsuwa, Ibnu Taymiyya. In ƙarfe shi an gama magana, an ƙare. Dukkansu, da Lakurawan da Izalan da Wahabiyan da kowa, waye maman da suke tsotsan wannan gubar daga jikinsa? Ibnu Taymiyya. Maman hannun daman su kenan, maman su na hannun hagu dan Abdul Wahabi. Zaka sai ka ji an ce mutum ana karanta masa Kitabut Tauhidi, yana gamawa zai fara wani kafiri, wani mushriki, wani arni, ya guntsa, ya guntsa, ya guntsa. Shikenan, kana bashi makami sai ya halaka dan uwansa. Sadaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yayi gaskiya. Inna min akhwafi ma akhafu alaikum, abinda na fi ji muku tsoro, in ji Annabi, min rajulin, ku samu mutumin da Qara alqur'ana, koyaushe bakinsa qur'ani, sunna, kaza kaza. Wa kana rid'an lil islami, ya zamanto a zahirin aikinsa kai ka ce kariya yake ba musulunci. Mu sunna za mu bi, mu ne ahlus sunna, mu ne masu qur'ani, mu ne masu sunna, rid'an lil islami. Manzo Allah ya ce summan salakha min dinihi, sai ya fita ya bar addininsa. Yarmi jarahu bishirki, kalli dan uwansa mushriki mushriki. Annabi ya ce daga baya sai ya fita insaniyarsa na mutum, yuridu qatlahu, ya ɗau makami yana son ya kashe musulmi. Hadha ma ya hadus. To muna roƙon Allah, Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana ɗoki, Allah tabaraka ta'ala ya yi mana damuwa. Barkan annabi. Na yi dogon muƙaddima saboda bidiyon na Allah yadda ba zai daɗe ba. Abin da yake faruwa a garin Neja kwanan nan, kowa ya ga mai girma gwamnan Neja, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya yi jawabai a taro. Ina tsammanin ko sarakuna da malamai ya haɗa ne, Allahu alam. A cikin jawabinsa ya yi bayani, kowa ya gani a social media, cewan waɗansu da kalmar Lakurawa, haka ya faɗa, wasu mutane Lakurawa sun shigo gari suna hana mutane karanta Salatul Fatihi. Ya ce to kuma abun mamaki, in ma kai baka Salatul Fati, an ɗaura auren uwarka da ubanka da Salatul Fati. Wallahi abin da ya faɗa gaskiya ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. Mutum ko baya Salatul Fati, an ɗaura auren uwarsa da ubansa da Salatul Fati. Sai dai zaka zama ɗan zina, ka je ka kunce auren, ka ce auren bai yi ba, eh, ka shegantar da kanka. To wannan kuma wani karatu ne daban, amma dai haka ne. Kuma duka malaman ku haka suke, musamman a nan Najeriya. Ɗaya daga cikin manya-manyan allan rantsuwanku, Jafaru, gidansu Tijjaniya ake yi. A sha abin da gwamnan ne ya faɗa gaskiya ne. Kuma ba na mancewa, ina ga Albanin Zaria ai ya faɗa, ya ce ‘yan uwansa Wahabiyawa maƙiya annabi suna kallon Salatul Fati nan kamar wani bom ne a cikin riga. Ya ce an ji an ɗaura aure da shi kamar wani abu. Ya ce koma da Bible ba Salatul Fati ba ka ɗaura aure ya yi. To me damuwanku dan an ɗaura auren ku? Gwamnan Neja ya fito ya ce an ɗaura auren iyayenku da ku, an haife ku da Salatul Fati. To dan mu gane jajayen wuya ne ku, kuna tafiya akan daidai. Matsala ce ba wani na damuwa ba. Ku ce iyayenku shegu ne, ba auren zina suka yi, saboda an ɗaura auren ku da Salatul Fati. Kalas, magana ta ƙare. Sai mu dinga kallon ku yayan shegu, ba shikenan ba? Ba shikenan matsala ta ƙare ba? Amma abin da gwamnan ne ya faɗa, me a ciki? Cewa an ɗaura auren ku da Salatul Fati, shikenan. Sannan magana ta biyu, ana kafarta Shehu Dan Fodiyo, ba kwayi a kaikaice sai ku nuna kaman kuna tare da Dan Fodiyo radiyallahu anhu, amma duk abin da Shehu Usmanu yake kai, wallahi ba kwa kai. Rushe shi kuke yi, walakanta shi kuke yi. Kaɗan daga cikin misali, Walan Ma Balagtu, littafin Shehu Usmanu ne ɗan ƙarami. Abubakar Mamudu Gumi shi ya yi tarjamar littafin zuwa Hausa, ya fassara shi. Walan Ma Balagtu, abin da yake ciki, kun yadda da Walan Ma Balagtu? Sannan kuma kana ta kumfan baki, Salatul Fati, Salatul Fati ta ɗaje maka. Shehu Usmanu yana yin ta, ya faɗi falalanta, ya yadda da ita. Sai aka zo aka kama ka kana zaginta, kuma ka ce baka zagin Shehu Usmanu. Ƙarya kuke. Shehu Usmanu yayi gabar, kun yi yamma. Ba ku da alaka da Shehu Usmanu. Kun fahimci cewan cin abincin ku ne, pipe ɗin da ake sako muku, umbub ɗin da ake sako muku, madadin rayuwanku yana hannun gwamnati da sarakuna. In kun bar Shehu Usmanu, za a datse muku madadi, za ku zamanto cikin talauci da kuncin rayuwa. Sai kuka zaɓi ku rungumi Shehu Usmanu ba don kun yadda da shi aƙida ba. Ba ku da alaƙa da Shehu Usmanu radiyallahu anhu arzahu annabi amin. Shehu Usmanu kowa ya sani qadiriyul mashrabi, dan ɗariƙar qadiriyya ne. Kowa ya san Shehu Usmanu ash'ariyul aqidati, ba ash'ari ne a aqidarsa. Yawwa, sannan an san shi ko wannan gashi nan kowa ya sani, abu ne ba ɓoye ba, littattafansa natiqatun bilisaniha wa maqaliha ala ma kana alayhi shakku, in ji su. Eh, suna nan suna bayyana mazhabin Shehu Usmanu. To amma me yasa? Saboda kun fahimci in kun rabu da Shehu Usmanu, sarakuna za su rabu da ku, gwamnati za su rabu da ku, ku kuma ba ku iya rayuwa ba ci da gwamnati ba, ba za ku iya rayuwa ba ku handama daga asusun sarakuna ba. Da haka za a je a samu sarkin musulmi ana masa ƙarya, ana mai dubale na rainin hankali.
Ku tashi a gurin kuma a ɗaki ku haɗu, ku tafa da junanku, ku kafarta Shehu Usmanu. Hada alladhi yahdus. Shi gwamnan ya gane, gwamnan Neja ya fahimci karatun sarai, ya gane karatun, wallahi ya gane, ya gane karatun, ya gano ku yanci da addini. To wannan kadiya na ɗaya kenan, gwamnan Neja ga abin da ya faɗa. Abu na biyu a cikin jawaban gwamnan Neja wanda zai ɗaure muku hankali, wanda nake son mutane ku tattaro hankalinku, ku dawo da shi jikinku, ku saurari mutanen nan zuciyarsu, ku gane wato ‘'yan tagwaye ne da su da ‘'yan ta'addan daji. Billahi lazi la ilaha illa, ‘'yan tagwaye ne, tagwaitakan su ɗaya, tagwaitakan su ɗaya, billahi lazi. Ina gaya muku yanda Maulana Shaidar Bauchi yake faɗa, yake cewa da wahabiyan cikin gari da wahabiyan daji, su waɗancan salafiyan, ya ce wannan bambancin mai fassara ne da mai jan baƙi. Yawwa, su na cikin gari da yake matsorata ne, baƙin suke ja, ‘'yan uwansu suna daji suna fassarawa. Shine suka ɗauki makamai suke kashe wanda suka ga dama. Duk musibar da ake ciki su ne sun sani. To sai gwamna ya ce, ‘yan uwa, ya ce Lakurawa suna hana mutane yin Salatul Fati. To sai ga wasu nan, sai ga dogayen gemuna daga ko'ina da ɗangalallen wando, Salatul Fati kaza kaza kaza. Cewa yayi Lakurawa, bai kira sunan Izala 1 ba, bai kira sunan Izala 2 ba, bai kira sunan wani malamin salafiya ba gwamnan nan a jawabinsa kwata-kwata. To me yasa za ku tsargu idan ku da Lakurawan ba ɗaya bane? In ka san da Lakurawa ake, me ya kawo bakinka ku zo kuna cewa gwamna bai muku adalci ba, bai muku kaza ba, bai muku kaza ba? Me ya kawo bakinka? Kuma abin da gwamna ya faɗa na cewan wajibi masallatai ya zama na cewan suna wa'azi da zai haɗa kai, kun fahimci za a rushe abincinku in ba ku kafirta mutane ba za ku ci abinci ba, in ba ku zagin mutane ba za ku ci abinci ba. Don haka ba ku yadda ba kuke nema ku yi wa gwamna tawaye. To gwamna, ka ji, dukkan masoya Annabi suna tare da kai, duk bima fi abin da ya shafi kai har wanda ba ma musulmai ba, duk suna tare da kai. Wahabiya ita kaɗai ce ta ware maka. Kar wani dogayen gemuna su yi ta kiran ka, suna maka barazana, suna sa ka ka zo ka fito ka ce a ka jan. Kar wani ya razana ka, don kun san sun saba haka sharrin Wahabiya. In wani ya fito ya kafitare su, ya yanke kafafun faratun da suke ya kusan al'umman manzo Allah da shi, to sai kaga sun fito suna maganan kaza kaza, su yi ta mai ihu. Mutum sai ya tsorata, ya hau kan, ya zo platform ko ya hau kan wani gidan jarida yana ba su haƙuri, yana janyewa. Kar su baka wannan tsoron. Ka sani a ɓangarorin addinin Najeriya duka suna tare da kai akan wannan maganan da kai. Tijjanawa masoya manzan Allah kaf muna tare da abin da ka faɗa, wajibi ne a daina amfani da masallatai gurin rarraba kan mutane. Mun yadda da wannan abin da ka faɗa, kuma mun yadda muna bayan ka a yaƙin Lakurawa da kake yi. Gwamnan jihar Neja, ka ji da kyau, Tijjanawa masoya manzan Allah kaf muna bayan ka. Ƙadirawa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaf suna bayan ka na cewa a daina amfani da masallatai don wajen rarraba kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi da ta'addanci ana bayan ka, ba gudu ba ja da baya. 'Yan Shi'a na san su ma suna bayan ka, ba su yadda da cewa a yi amfani da masallatai wajen rarraba mutane ba. 'Yan Ƙur'aniyuna ba su yadda a yi amfani da masallatai gurin rarraba mutane ba, ba su yadda kuma kar a yaƙi ta'addanci ba. Mutanen da ba su ɗariƙa, ba su Shi'a, ba su kaza, zallan musulmai, su ma suna bayan ka. Wannan ɓangarori musulmai biyar ɗin suna bayan ka. Su waye suka ware suke fushi dan kayi magana akan Lakurawa? 'Yan ta'adda, 'yan uwansu Wahabiyya, maƙiya Annabi, su kaɗai ne, su kaɗai ne. Daga kasu zo su cika ka da hayaniya, ah, ga zaɓe ba su da komai, iskanci ne, hayaniyar banza ce, ba su da komai, ba su da komai, ba su da komai, ba su da komai. Karka wani tsorata. Abin da ka faɗa ka faɗi daidai, ka tsaya akan haka, cewa masallatai wajibi a yi amfani da su gurin haɗa kan al'umman Annabi, ba gurin raba kan al'umma ba. Yaƙi da ta'addanci, kar ka ji tsoro dan ka taɓa yan uwansu su fito akan mimbari suna ba yan uwansu kariya. Kar ka ja da baya, kar ka ja da baya. Wannan duka al'umman manzo Allah suna tare da kai. Kuma abin da muke ce maka, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma a yanzu za mu baka formula, za mu baka formula daga Annabi na gane 'yan ta'addan nan, sawa'un suna daji ne ko suna cikin gari. Za mu baka wannan formula. Duk gwamnonin Najeriya, ku yi irin abin da gwamnan Neja ya yi.
In kuna so a zauna lafiya a ƙasar nan, bindiga ba ta kashe aƙida, ku fahimta, ba ta kashe ta'addanci. Abinda za ku kashe shine ideology, tunanin da aka zuba musu, wannan virus ɗin da ya kama kwakwalwansu, wannan gubar da ta naso a kwakwalwansu, wannan gubar za ku yi ƙoƙari ku raba su da shi. Don ko kun kashe wasu ma suna cikin dajin, 'yan birnin suna nan suna yi wa 'yan uwansu addu'a, za su koma su je su ɗau bindiga su ma. Abin da ya kamata ku yi, aƙidar gurin da ake yaɗa ta, tushen da ake ɓuɓɓugar da ita, nan za ku sare jijiyan ku datse ta, to nan ne kun yi maganin abu. Kamar yadda ku ji, na ga wani ɗaya daga cikin malamansu wanda ya yi magana, a maganan da ya yi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Saurara.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Manzon Allah ya ce duk wanda ya ga wani abun ki, ya kawar da shi da hannunsa idan yana iyawa, idan ba zai iya ba, ya kawar da shi da harshensa idan yana iyawa, idan baya iyawa, ya kawar da shi da zuciyarsa, ma'ana ya yi baƙin cikin abin kuma kada ya goyi bayansa a zuciyarsa. Annabi ya ce wannan na uku din shine mafi raunin imani. Mai girma gwamnan jihar Niger ya yi wani jawabi, wanda wannan jawabi din jawabi ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske, domin jawabi ne wanda zai taimaka a wajen samar da zaman lafiya ga jiha. Kuma mun goyi bayan jawabin, amma akwai wuri ɗaya da nake ganin akwai buƙatar mu in faɗakar da wato mai daraja mai girma gwamnan jihar Niger. Wato bayanin shine dangane da jan kunnen malamai masu wa'azi. To amma idan muka saurari bidiyon, ina ganin shi fi dacewa mai mashi adalci. Bari mu saurari bidiyon.
Sannan malumanmu masu zuwa suna wa'azi, masarautar da ta sa mata iyaka. Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne? Da aka haife su salatul fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne jaddada addinin musulunci a nan. Shehu za su gafarta shi. Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin juma'a ne, a kulle shi. Ko masallacin juma'a ne, liman ya ce wani kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, kama shi, zan ɗaure shi. Duk wani masallaci ya tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da kirista, ko ƙabila da ƙabila, mai martaba, na bara ku a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ku kama shi, ku kawo shi mu sa shi a yari.
Yan wasu.
Ɗan uwa, kun ji jawabin mai girma gwamna, wanda da Allah, ɗan uwa, shine in dai mutum ba alaƙa yake da Lakurawan nan ba, in dai mutum ba alaƙa yake yi da Lakurawan nan ba, menene laifi a cikin jawabin da mai girma gwamna yi? Lakurawa yake magana, kai ba Lakure ne? Sai yasa kaga yanzu sai mu gane, tunda mu muna kokuwa, abinda muke faɗa mu kullun shine mu ne haƙiƙan ahlus sunna wal jama'a na gaskiya. Su ma suna cewa su ahlus sunna ne. To sai ku dinga bambanta ɗayan biyu da Allah, dan a samu a dinga rarrabewa. Dan kun ce ku ahlus sunna ne, kukan cutar da mu. Mutane sukan ɗauka da mu da ku ɗaya ne, alhali ba ɗaya bane. Abinda mu muke so, in kun ce Ahlus sunna ta Allah ku ƙara salid da'wati wal jihad. Kun ga mun bambance, tunda mu ahlus sunna ne kawai. Ko kuma mun gunci ahlus sunna ku ce Lakurawa, kaga mun bambance Lakurawan sunna. Duk wanda ya same ka ce kai ne balakuran sunna, to kaga an fahimci baka tare da 'yan ɗariƙa, baka abin nan. Ko in ka ce ahlus sunna ka ce lidda'wati wal jihad, ka ƙara ku haɗi can, kaga mun bambanta da ku. Wannan shine magana ta gaskiya. To maganan da yayi wannan dattijan da kuka ga an sa maganan sa, a taƙaice ya yadda jawaban gwamna yayi kyau, amma shi damuwansa kadiyan Salatul Fati. To da ya faɗa ɗin ƙarya yi, bai fa kira sunan Izala ba, bai ce Wahabiyya ba, bai ce Salafiya ba, kawai magana akan Lakurawa, hankalinku ya tashi. Kuma a fito a ce maka balakure, ka ce an maka sharri, a ce muku Lakurawa, ku ce an muku sharri. Menene irin wannan? To karatun shine, mai girma gwamna, magana ka ta yi kyau, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala wannan abin ya kimsa shi a sauran zukatan gwamnonin Najeriya gaba ɗaya, su gane masallatai, waɗansu daga cikin masallatai su suke raba musu kan jama'ansu, su suke raba musu kan jama'a. Da haka mai girma gwamna, kar a baka tsoro dogayen gemuna su fito sawo mimbari su yi ta zagi suna kawo maka hari. A ba baka kira sunan kowa ba, faɗa kake da ta'addanci, kuma Allah yana faɗa da ta'addanci. Faɗa kake da zalunci, Allah yana faɗa da zalunci. Nema kake a daina rarraba kan musulmai, Allah yana son haka. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya hana a rarraba, wasu su daina amfani da masallacinsu suna kafirta musulmai, suna mushrikantar da su. Abinda kai ɗin nan daidai ne, Allah yana tare da kai, manzon Allah yana tare da kai, dukkan muminai na gari suna tare da kai wurin ba sa son a raba kan al'umman manzon Allah ta hanyar masallatai. Kuma wai sai kaga suna fakiya kamar yadda shi wannan dattijin yake faɗa, sai ka ji yana magana wai ai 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 kai ba malami ba ne, a nemi malamai. Ha, kun ga irin abin da suke gaya muku? To yanzu dan Allah, abin da yake ba daidai ba na raba kan mutane da wannan abin da kuke yi na kafirta mutane da kashe-kashen da Lakurawa suke yi, sai malami ne zai iya gane wannan abin? Sai malami? Duk daƙiƙancin mutum, ko sunan shi Dakta Jaki, dole ya fahimci kashe-kashe ba daidai bane, dole ya fahimci raba kan al'umman manzon Allah da ake yi akan mimbari ba daidai bane, ko sunan mutum Dr. Jaki. To amma kaje suka fara gaya wa gwamnan, a kai ba malami bane, a buɗe maka ido kenan. Eh, kar ka shiga kai bayani, abinda kake kai kana kan daidai, ka razana ka. Ga formula daga annabi, formula daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaka gane mutanen nan da yanayinsu da kamanninsu da shigansu da komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka wannan formulan, ka riƙe. Da sauran 'yan boko da sauran gwamnonin Najeriya da ma ko ina kuke, ku riƙe wannan formulan daga manzon Allah, za ku kuɓuta. Duk fitina annabi ya sifanta fitinan, ya sifanta fitinannun masu tada fitinan, ya sifanta yanda za a yi da su, ya sifanta ƙaryan da suke yi. Annabi di yayi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya kuɓuta. Sai dai wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda ya ga dama ya goce. In ka goce ruwanka, in ka ɗauka ruwanka yi maka amfani, amma manzo Allah ya faɗa. Ga hadisi, ku kalla hadisai guda biyu cikin Bukhari da Muslim. Ga su. Bari ma in kawar da kujeran nan gaba ɗaya saboda mutane su gani da kyau. Gashi kaman haka. Ya ana gani? To, ‘yan uwa, ga hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin na al-Imam Muslim ne. Gashi nan mai namba 1847. Yace haddasani Muhammad ibn al-Muthanna, haddasana al-Walid ibn Muslim, haddasana Abdurrahman ibn Yazid, عبد الرحمن بن يزيد بن جابر، حدثني بصر بن عبيد الله الحضرمي أنه سمع أبا إدريس الخولاني. Waɗannan shi wato Ubaidillah al-Hadrami, Busr bin Ubaidillah al-Hadrami, ya ji Aba Ja'far Idris al-Khawlani ya ƙulu, yana cewa shi ɗin shi kuma, sami'tu Huzaifa ibn al-Yamani, naji daga Huzaifatu ɗan Yaman, sahabin manzon Allah, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yana ɗaya daga cikin sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ba su sirri na musamman munafikai. Manzo Allah yana gaya wa Sayyidina Huzaifa, Huzaifa radiyallahu anhu ya ɓoye wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗannan sirrin. Huzaifa ya ce Yake cewa kanan nasu yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil khairi. Mutane sun kasance, ‘yan boko ku ji wannan hadisin daga bakin manzo Allah ne, wallahi tallahi ku ji, gwamnonin arewa ku ji daga bakin annabi, yana ba ku formulan da za ku kuɓutar da jama'an ku, kuɓutar da kanku. Sayyidina Huzaifa ya ce mutane sun kasance suna tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anil khairi, ya Rasulullahi, me alkhairin kaza? Ya Rasulullahi, menene kaza? Me alkhairin kaza? Wa kuntu, ya ce ni kuma na kasance, wa kuntu, ya ce ni kuma na kasance, inji Sayyidina Huzaifa radiyallahu anhu. Yace wa kuntu, ya ce ni kuma na kasance, wato as'aluhu, ina tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ani sharri. Ni kuma zan tashi sai in tambayi manzon Allah, annabi, menene sharrin kaza? Me yasa yake tambayan annabi akan sharri? Yace makhafata ayyudrikani, saboda ina tsoron wannan sharrin kar ya zo ya riske ni. Fa qultu ya Rasulullah, sayyidina Huzaifa sahabin annabi sai ya ce, ya ma'aikin Allah, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin. Ya Rasulullahi, mun kasance a zamanin jahiliya, mun kasance cikin jahiliya da sharri. Faja'ana Allahu bi hadha alkhairi, Allah ya zo mana da wannan alkhairi. Fa hal ba'da hadha alkhairi sharrun? Shin bayan wannan alkhairin da ka zo mana da shi za a samu wani sharri da zai zo baya? Ma'ana manzo Allah ya zo da musulunci, to bayan musuluncin nan ana tambaya, shin bayan musuluncin nan akwai wani sharri da zai zo? Sayyidina Huzaifa ne yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am. Yace fa qultu hal ba'da dhalika sharri min khairin? To bayan wannan sharrin da zai biyo bayan alherin da ka zo mana da shi, akwai wani alkhairin da zai biyo baya? Qala, manzo Allah ya ce na'am, akwai alkhairin da zai biyo baya, sai dai in ji annabi a lura, wa fihi dakhnun, a cikin alkhairin akwai wani dan hayaki hayaki, akwai wani shubha shubha. Gashi musulunci ne fari tas, an zo an samu mutane suna la ilaha illallah, suna karatun alqur'ani, suna karanta hadisi, amma aka zo aka dinga ce musu kafirai, mushrikai, yan bid'a. Dakhnun din kenan. Ga alherin da muke kai shekara dubu da tsakanin iyaye da kakanni, manzo Allah ya zo mana da wannan abin, muka tafi a kai, amma zuwan wahabiyya suka zo da sharri da sunan sunna. Manzo Allah ya ce wa fihi dakhanun, a cikin wannan abin akwai wani duhu, hayaki hayaki, akwai shubha. Qultu, sayyidina Hudhaifa sai ya tambayi annabi, kun san sabon annabi, ya ce wa ma dakhanuhu, to menene duhun wannan abin, menene sharrin wannan abin, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Yana tambayan manzo Allah kan manzo Allah ya gaya masa me sharrin. Wa ma dakhanuhu, me ya duhun da yake ciki a cikin wannan alkhairin? Kala, manzon Allah sai ya ce, to a lura da kyau, nan ne nake so matso da kyamarar nan a haska munafukai su gani, su ga annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya ce. Annabi ya ce sharrin da zai samu al'ummansa, ƙaumun, ana ganin nan, ƙaumun, wasu mutane ne, yastannuna bi ghairi sunnati, za su dinga yin sunnar da ba sunnata ba. Mu ne Ahlus sunna, mu kaza kaza kaza. Annabi ya ce bi ghairi sunnati, amma ba sunnata suke kai ba, sunnar ne kila na Ibnu Taymiyya, kila na dan Abdul Wahhab, amma dai ba sunnar Manzon Allah ba. Sahihu Muslim, Sahihul Imami Muslim. Annabi ya ce yastannuna bi ghairi sunnati wa yahduna bi ghairi hadi. Ai mu shiryan annabi za mu bi kaza ka. Annabi ya ce bi ghairi hadi, amma ba akan shiriya ta suke ba, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta'rifu minhum wa tunkir. Yace gashi zaka ga abubuwan da suke, dole ka ji kayi inkari. Ya mutum zai ce sunnar Manzon Allah yake bi amma zai kafirta mutane? Ya mutum zai ce sunnar manzon Allah yake bi zai kashe mutane? Ya mutum sunnar manzon Allah yake bi zai kafirta al'umma, ya zamanto wai dukkan al'umma 'yan wuta ne sai su kadai? A wajen bawahabi dan ɗariƙan Tijjaniya dan wuta ne, a wajen bawahabi dan ɗariƙan Qadiriyya suna kallon sa dan wuta ne, a wajen bawahabi dan Shi'a suna kallon sa dan wuta ne, a wajen bawahabi dan Qur'ani suna kallon sa yan wuta ne, a wajen bawahabi dan ba ruwan mu suna kallon sa dan wuta ne, a wajen bawahabi dukkan al'umma suna kallon su yan wuta. Su waye yan aljanna? Su kadai. Sha'abullahi, sha'abullahi. Suna ɗaukan kansu yanda ka san Yahudawa, ko suna ɗaukan kansu yanda ka san Yahudawa, yanda Yahudawa suke kallon kansu ‘ya'yan Allah, su ma haka suke kallo, aljanna nasu ne. Allah ya tsare. Qultu sayyidina, fa qultu, sayyidina Huzaifa ya ce sai nace hal ba'da zalikal khair Min sharrin? To bayan alherin nan, ya Rasulullahi, akwai wani sharri? Qala na'am, annabi ya ce eh, du'atun ala abwabi jahannama. Wasu mutane ne za su zo, du'atun, masu kira, ai mu sunna za mu kira abi, mu tafarkin kaza za mu bi, qur'ani za mu kira abi. Amma manzo Allah ya ce ala abwabi jahannama, a tsaye suke a kofan jahannama. Man ajabahum, duk wanda ya amsa musu, in ji annabi, man ajabahum, duk wanda ya amsa musu, qazafuhu fiha, sai sun jefa shi a cikin jahannama, sai sun shiga tare. To tsoron wa kake ji da ba tsoron wa muke ji da za mu faɗi wannan ba? Ina yan boko suke? Ku ji annabi yana faɗa, kuna zuwa kuna lafta musu kuɗi da sunan suna gina masallatai, suna daɗa ruguza kan al'umman annabi, suna tarwatsa wa annabi mutane. Ka amsa musu, in za su tafi wuta, in ba kai wasa ba ka musu rakiya ka tuba. Man ajabahum, wanda duk ya amsa musu, qazafuhu fiha, za su jefa shi a ciki. Fa qultu ya rasulullah, sai na ce, sai ya ce wa annabi, annabi sifanta mana su, sifhum lana, annabi sifanta mana su. Qala, annabi sai ya ce na'am, barin sifanta maka. Qaumun min jildatina. Allahu akbar. Annabi ya ce wasu mutane ne daga cikin mu, mu larabawa, wa yatakallamuna bi alsinatina, suna magana da irin harcen mu na larabci. Duk musiban nan daga ina aka ɗanɗano mana ita? Daga jami'atul islamiyya. Kaga jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Su zarabanu suka dinga fito mana da wannan musiban duka, wannan musiban, billahi alladhi la ilaha illa, daga can aka dosano ta. Muna zaune lafiya suka dinga kwasan mutane suna kai su, ‘'ya'yan mutane da kaza, ana kai su da sunan ana koya musu sunna, ana koya musu kaza. Duk bala'in nan da ake ciki yau gashi daga can aka dosano ta. Annabi ya faɗa, qaumin min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina. Qultu ya rasulullah, fa ma tara in adrakani zalika? To ya zan yi in waɗannan wahabiyyan da fitinannun nan suka zo suka riske ni, musifa su ya riske ni? Qala, yace talzam jama'atal muslimina, ka lizumci yan uwanka musulmai, kar ka rabu da su, kar ka zo ka ce kowa kafiri ne sai kai bawabiye kai kai kadai. Annabi ya ce ka haɗu da yan uwanka musulmai, ka rabu da su, wa imamahum, ka shiga cikin jagorancin uwanka musulmai. Fa qultu, sai nace, fa in lam takul lahum jama'a wala imam. To ya rasulullah, in ya zamana musulmai ba su da jama'a, ba haɗin kai, ba su da wani jagora guda ɗaya, me zan yi? Manzo Allah ya ce fatazil tilkal firaq, wannan tsinannun ƙungiyoyi na wahabiyawan duk ku rigar da su, ku rabu da su kullaha, gaba ɗayan su, walau an ta'udda ala asli shajaratin hatta yudrika al-maut wa anta ala dhalika. Haka dai manzo Allah ya ta masa wasiya har ƙarshe. To wannan hadisin sayyidina Huzaifatul Yamani radiyallahu ta'ala anhu kenan, wanda ga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kun ji annabi ya faɗa, ya ce qaumun yastannuna bi ghairi sunnati, wasu mutane masu yin sunna amma ta ƙarya, ba irin sunnata ba. Kowa ya san an ce yau za a baka makin suwaye waɗannan mutanen, dole ka ce wahabiyawa ne, dole ka ce wahabiyawa ne kawai. Kuma wallahi na rantse muku da Allah, duk ba wahabiyan da ya ji wannan abun, wallahi jikinsa a mace yake, ya san su manzon Allah yake magana da su, annabi yake yi. Baka isa ka ce ba kai bane, kai ne, sai dai gabar wahabiyanci. To gashi mai girma gwamnan Neja, ka ji hadisi na ɗaya, to ga hadisin da zai baka hasifa. Mu ba mu ce maka kowa ba, dan ba kar a ce ka mun yi zalunci, an ce kama wane bar wane bar. Daga ga hadisi, bari ya sifanta maka mutanen, sifansu na kamanni da sifansu na aiki. Ga hadisi yanzu zai baka. حدثنا قتيبة حدثنا عبد الواحد عن عمار بن القعقاع بن شبرمة حدثنا عبد الرحمن بن أبي نعم قال سمعت أبا سعيد الخدري يقول بعث علي بن أبي طالب رضي الله عنه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من اليمن بزهيبة في أديم مقروز. وترانا سيدنا علي ينا يمن رضي الله عنه عليه السلام، sai ya aiko wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da gunguman zinari fi adimin makarozin, cikin wata jemammiyar fata aka nannaɗe shi, lam tuhassal min turabiha, zinaran ma tana cikin ƙasanta lokacin da aka tono ta haka, ƙasanta ba a karkaɗe ba, ya naɗe ta a cikin jemammiyar fata ya turo wa annabi da shi. Ƙala, shi Abu Sa'id al-Khudri ya ce Faƙa samaha, manzo Allah sai ya raba wannan gunguman zinara baina arba'ati nafrin, tsakanin ɓangarorin mutane guda huɗu. Baina Uyayna tibni Badrin, Uyayna tabni Badrin, annabi ya raba tsakanin Uyayna dan Badrin wa Aqra ibn Habisin da Aqra dan Habis wa Zaidil Khayl da Zaidil Khayl wa Rabi mutum na huɗu, imma Alqama wa imma Amir ibn Dufail, ko dai Alqama ko Amir dan Dufailu. Faqala rajulun min ashabihi, wani mutum yana zaune a cikin sahabban manzon Allah sai ya miƙe, sai ya tashi, sai ya ce kunna nanu haqqa bi hadha min haula'i, waɗannan mutane hudun da ka ba annabi ai ba su ya dace ka ba ba, mu muka fi cancanta ka ba mu. Yayi wa annabi wannan rashin kunya. To ƙala mai ruwayan ya ce fa balaga zalikan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, abin da mutumin nan ya faɗa carab sai ya isa kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ƙala manzon Allah sai ya ce ala ta'manuni wa ana aminu man fis samawati man fis sama'i, yanzu ba za ku amince da ni ba, ni ne amintaccen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam tasliman kasira. Manzo Allah ya ce ba za ku amince da ni ba in zamanto amintaccen Allah. Manzo Allah ya ce ya tini khabaru sama'i sabahan wa masa'an, wahayi yana zuwa min safa da yamma. Qala mai ruwayan sai ya ce faqama rajulun. To a nan ne nake son da Allah gwamnan Naija ka ji wannan sifar, mai girma gwamna, ka ɗauke ta, ka ɗauke ta wannan sifan, ka ji mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Mai girma gwamnan Naija, kaga wannan sifar. Mu ba mu ce kowa ba, ba mu kama sunan kowa ba, ba mu kama sunan ƙungiyan kowa ba, amma abin da muke faɗa shine manzon Allah ne ya faɗa kuma muna iyarwa. Wannan sifan ya mai girma gwamna da sauran gwamnonin Najeriya gaba ɗaya, da sauran mutanen arewacin Najeriya gaba ɗaya, da 'yan bokon Najeriya, wannan sifar da annabi ya faɗa, ku musulmai in kun yi imani da annabi, sifan nan tawaye, sifan Tijjanawa ne ko sifan Ƙadirawa? Mu abin da muke son mu ji kenan korum. Idan Tijjanawa ne manzo Allah ya musu wannan tambarin, gwamna ka yaƙe su. In Ƙadirawa ne manzo Allah ya musu wannan tambarin, gwamna ka yaƙe su. In wasu mu ne manzo Allah ya musu wannan tambarin, da Lakurawa da ƴan uwansu da suke taya su abubuwa a cikin gari, suke taya su hidima, in su ne suke amfani da masallatai gurin rarraba kai, ka yaƙe su. A haska mu ji mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Manzo Allah ya ce a faqama rajulun, mai ruwaya ya ce wani mutum sai ya miƙe tsaye, gha'irul ainaini, idansa can ciki ciki. A ji sifa na ɗaya, mushriful wajnataini, mai laɓalaɓan kumatu. Na biyu, nashizul jabhati, mai ƙaton goshi. Ta na huɗu, kafful lihiyati, ya cika gemu, gemunsa a cike, masha Allah. Mahalukun ra'asi, ya aske kansa. Mushammarul izari, ya yanke kafan bantansa. Da Allah su waye masu cika gemu, masu aske kai, masu yanke kafan wando? Annabi ne ya faɗa, gashi Bukhari ne, hadisin Bukhari, sai yasa ma na sa a haska kowa ya gani. Annabi ne ya faɗa hadisin Bukhari. Su waye masu cika gemu, masu aske kai, masu yanke kafan wando? A faɗa kawai su waye. In yan ɗariƙa ne, gwamna ka san yadda za ka yi da su. In kuma Lakurawa ne, su ma a duba Lakurawan, a duba yaya sifan su yake. In ba su ba ne, su ma sai a yi musu adalci. In ba su ba ne, su ma sai a yi musu adalci. Yawwa, a yi musu adalci. Muna faɗa a yi musu adalci. Allahumma salli ala sayyidina rasulillah. Da aka faƙama rajulun, wannan mutum sai ya tashi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ha. Wannan mutum bayan ya tashi, kamar yadda kuka ga an faɗa a cikin wannan hadisi na gashi nan hadisin al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu, yake cewa wannan mutumin gashi da dangalallen wando. Faƙala, ga abin da ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, taqillah, astaghfirullah, tubu ilayhi. Yake ga annabi ka ji tsoron Allah. Kalmar da wahabiya yau suke yawan faɗanta, malam ka ji tsoron Allah. Kakansu ne Zulkuwaisara ya samo musu daga kan annabi.
Kala sai ya ce, wailak, tar da kai, ba wai wato simar su ce. Kaga gashi Allah yana gaya annabi, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, amma waye kai kana ba wahabi ka gaya annabi haka? Ko kuma ka dinga samun mumine masu tsoron Allah kana gaya musu haka? Wailaka, tir da kai, awalasta haqqa alil ardi an yattaqi Allah, awalastu, afwan, awalastu haqqa alil ardi an yattaqi Allah, ba ni ne na fi cancanta a doron ƙasa ya zamana a ce ina jin tsoron Allah ba, tabaraka wa ta'ala? Thumma wallar rajulu, mutumin sai ya juya, bai ce annabi komai ba, sai ya kama hanya yana tafiya. Qala Khalid ibn al-Walid, Khalid dan Walid sai ya ce, ya Rasulullah, ya maikin Allah, ala adribu unqahu? Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka banni in sara wuyan wannan bawahabi wanda ya zo yake ma mutane, ma'ana bawahabiye da ma'ana dan kar wani ya ce a wancan lokacin akwai bawahabiye ne, amma dai kun ga aikin sa irin aikin wahabiyawa ne. Qala la, manzo Allah ya ce kar ka je ka sara wuyansa, la'allahu an yakuna yusalli, wataƙila ka samu yana sallah. To yau masu kashe-kashen mutane da sunan addini da sunan sunna, a ina suka samo mutum na sallah da wata shubhar da baku da dalili akai ku kashe shi? In dai kai ba khawarije ba ne. Ga annabi yana faɗa, ya ce la'allahu, da kalmar la'alla, wataƙila yana sallah. Kaga wataƙila yana sallah fa ta kawar da shubhan cewan ka kashe shi, duk shubhan da kake da shi manzo Allah ya kore. A ina kuka samu ku dinga kashe mutane suna sallah? Ya kuwa biya makiya annaba, ina kuka samu? La'allahu an yakuna yusalli, manzo Allah ya ce zaka samu wataƙila yana sallah. Qala Khalidun, sai Khalidu ya ce irin uzurin da yau su wahabiyawan yau zaka samu irin uzurin da suke bayarwa, irin uzurin da suke bayarwa idan an faɗi mutum yana sallah sai su ce, "To sallah ai ba kaza kaza ba ne." Gashi fa ku ji, wa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. So nawa zaka samu mai sallah zai faɗi abu da harcensa amma zuciyarsa kuma ba gaskiya ya faɗa ba. Gata gata haka ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce, inni lam umar an anquba an qulubin nasi wala ashqa butunahum. Ba a umarce ni ba, ba a sa ni ba in tsaga kirazan mutane, in farka cikin su, in ga muminai ne su ko ba muminai ba. Kawai in mutum yayi sallah a zahiri shike nan, ba ruwanka, ka bar wa Allah lamarinsa. Annabi Muhammadu. Bukhari. Ƙaryata mu ce Sheikh Masussuka ya samu kwastoma. In ka isa ka ƙaryata, sai dai ku tafi kai ma, dan ka san su yanzu a biyan a wajen su wannan hadisin ƙarya suke ɗaukan sa, billahi lazi ba su iya karanta shi, ba su yadda da shi ba. Sai ku zo kuna cewa su Masussuka su suke ƙaryata Qur'ani, hadisi, kuma kun ƙaryata. Karanta wannan ka ce kai imani da shi, ka fassara, ka ko matar ka ce akan gada, karanta ka fassara mata. Na rantse da Allah, in ta kalle ka ta ƙara kallon ka, washe gari dai ka ji tana cewa ban takarda na saki uku, da kai annabi yake yi. Karanta ka fassara mata da gaske kake. Annabi ya ce ba turo ni ba sa ni ba in tsaga zukatan mutane in ga sun yi imani ko ba su yi ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci gaba da cewa, qala, sai mai ruwaya ce, thumma nazara ilaihi wa huwa muqabbil. Annabi sai ya kurawa wannan mutumin ido bayan ya juya baya. Faƙala, sai ya ce, innahu yakhruju min di'di hadha qaumun. A tsatsan wannan mutumin za a samu wasu mutane. Ina yan bokon mu kuji, gwamnan Niger kaji, annabi yana faɗa a tsatsan waɗannan mutane, Allah ya saka maka da alheri da kake yakan su. A tsatsan ga kakansu annabi ya ce za a samu wasu mutane ya tuluna kitaballahi rataban. Allahu akbar ya Rasulullah. Annabi bai bar mana komai ba sai da yi bayani. Zaka ji suna karanta littafin Qur'ani, sun iya karanta shi, ana marairaice murya, ana feke murya, kitaballahi rataban. Amma annabi ya ce la yujawizu hanajirahum. Qur'anin da suke karantawa ƙarya suke yi, ko makogaransu bai shige ba, ballantana ya je zuciyarsu. Annabi ya ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya. Suna fita daga addini kamar yadda in ka ja kwari da baka kaɗana ka harbi dabba, kifiyar ta shige jikin dabban, dabban ma yana tsaye bai sani ba har kifiyan ta fita, sai dai ya ji ya faɗi ya mutu, ga yawo jini na wuce. To yanda kifiyar ta fita daga jikin dabban, haka wahabiyya suke fita daga addini, in ji annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa azunnuhu qala, mai ruwa ya ce kai ina ga annabi ya ce mala in adraktuhum, inda zan riski waɗannan mutanen masu ɗangalallen wandon nan, masu aske kan nan, masu cika gemun nan, masu ƙaryan sunnan nan, masu yawan karatun ƙur'anin nan, duka gashi a hadisi. Manzo Allah ya ce laqtulannahum qatla thamudin, Da zan kasance, da zan kashe su irin yadda Allah ya kashe Samudu. A wata riwaya cikin Bukharin, laqtulannahum qatla adin, zan kashe su irin yadda Allah ya kashe Adawa. Ga yadda Allah ya kashe Samudu da Adawa. Fa amma Samudu fa uhliku bi dagiya. Eh malam, tsawa mai tsananin ƙarfi Allah ya halaka Samudu da shi. Wa amma Adun, amma su kuma kaga Adawa, ma'ana fa ana gaya maka nan irin kisan da Allah tabaraka ta'ala zai yi musu ne. Wa amma Adun, amma kaga Adawa, fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, iska mai ƙarfi mai sanyi da ita Allah ya kashe Adun. Sakara alaihim saɓa layalin wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fahal tara lahum min baqiya. To wannan ɗan uwa in yana gwada wani abu mai muhimmanci, yana gwada wajibi ne, wajibi ne ɗan uwa, musamman mutanenmu 'yan boko, wallahi ku gudu da imaninku. Ana yaudaran ku da sunan addini, ana yaudaran ku da sunan sunna, ana yaudaran ku da suna iri-iri, ana gaya muku, ana muku ƙarya. Waɗannan mutanen suna yaudaran ku. Kar ku sake ku juya wa annabi baya, kar ku juya annabi baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gama bayanin mutanen nan, ya gaya mana waye su, ya tabbatar mana da a haƙiƙansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana waye su, ya tabbatar mana da haƙiƙansu. Da haka abin da muke faɗa, mai girma gwamnan jihar Niger, wannan abu da kai baka kira sunan kowa ba, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma muna bayan ka, duk musulman Najeriya suna bayan ka. Abu uku ne kake tafiya a kai, shine cewa ba za a yi amfani da masallatai gurin rarraba kan musulmi da kafirta su ba. Wannan duka muna bayan ka 100%. Sannan yaƙi da ta'addanci da kake yi, muna bayan ka 100%. Sannan maganar da ka faɗa, masu zagin Salatul Fati an ɗaura auren iyayensu da Salatul Fati, muna bayan ka 100%. Allah ya saka maka da alheri. Baka kira sunan wata ƙungiya ba, baka kira sunan malamin wani ƙungiya ba. Duk wanda muka ganshi, yan uwa, kuka ganshi yana yi wa gwamnan jihar Niger raddi, ku tabbatar balakuri ne. Kawai kuna ganin yana magana, ku shiga ƙasa ku sa masa cewan kawai balakuri ne. Eh, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In dai kun ganshi, to ku tabbatar balakuri ne. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya datar da mu, Allah ya ganar da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu cikin aminci, Allah ya yarda da mu albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تعرفنا بها إياه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتح maganin mayu, Allah ya mana maganin su. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.